Yau ranar Juma'a muna wa Allah godiya yadda Allah ya ceci yaron mu, gaskiya ta halinta, Bahagon 'Yan Sanda ya fito. Wanda ƙaddarar da ta samu Bahagon 'Yan Sanda ba iya shi kaɗai ta samu ba. Ta taɓa 'yan dambe, ta taɓa mutuncin masu gidajen dambe. Amma amfanin hukuma kenan a gurin al'umma. A je a yi bincike, a duba, a gane mai gaskiya. An yi bincike, an gano gaskiya al'amari, yaran nan ba shi da hannu a wannan abu da ya faru. To muna jajanta maka, sannan kuma muna miƙa godiya ga waɗanda suka jajirce a kanka, musamman Mamman Bashar Ɗanliti. Ka yi mai halacci a baya, kuma shi ma ya nuna maka irin nasa halacci. Sannan da irin su Malam Iliya Shago 'Yan Nasara, wanda suke zare da ya ɗauki kafa daga garin Katsina ya je har jihar Kano a gurinka, da sauran 'yan federation su Jorgana da suka ta kai kawo, da ƙungiya ta Jamawa masoyanka, da waɗanda ma ba sa cikin ƙungiya suka jajirce a kan ga ka fito. Wannan abu ka ɗauke shi a matsayin jarumta, sannan kuma ka ƙara kyautata mu'amalarka da rayuwarka da jama'a. Abu in ya same ka, wani zai faɗi alheri, wani zai faɗi ra'ayinsa. To muna jajanta maka, kuma muna ma Allah godiya da Allah ya tabbatar da baka da hannu a cikin wannan abun, bare wani ya ɓata mana 'yan dambe. Mu dai mun sani a cikin 'yan dambe ba za a samu wanda zai wannan ba. Kai kuma duk wanda ya danganta ɗan dambe da haka, to ka dinga maganganu, Allah ya tsakaninmu da kai. Mamman Bashar Ɗanliti da sauran 'yan jihar Kano, Allah ya saka musu da alheri yadda abu ya faru kuma suka yi tsaye a kanka. Da Malam Iliya Shago 'Yan Nasara, ita ma baka zama ba hita ba da gudunmuwa ba, tunda shi kullum zai ɗauki kafa ya je gurinka ya fito ka. To ka tsaya ka yi mutane halarci, ka yi gaskiya tsakaninka da al'umma. Wanda ya baka kuɗi za ka yi masa aiki, ka tsaya ka yi. Wancan rayuwa da kai na baya ka canza, saboda alheri ya bi ka, girma yana bin ka. Da baka nan mun ji abin da muka ji, mun ga abin da muka gani. Allah ya ƙara tsare gaba, Allah kuma ya ƙara mana nasarar rayuwa, ya ba mu kariya gaba ɗaya.
Amin, amin ciyama, amin ciyama.
Bari ai waƙa. To, zo mai gida.
Kukan kura kura da yake masaraki.
Ko sai aka kama a kukan da gardama da talaba duk kuma da yayi.
Gobe da Allah ya kai mugun dambe ɗaya yana tura garkuwar dutse. Wani Allah na Bahagon Rambo da kai da bakwai bakwai, domin Allah Geza da kai da Alasa. Wani kai na subhanallahi, wai Allah banda ba da da kai da raba, wai Allah kula ba da faɗi ba saura kaɗan. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ta to ga maganin sai ya zo. Wani Allah na da ta mojo ₦1,000 ɗaya. A raba biya kai ta ga na nan. Wani Allah na dai ni ka wasa dan ubanka, me ka tunani ya daga ka ci zuciya, ka ciwo ciki, ka bugi ciki, yanzu in lo kullo sannan in lo ce ka.
A gara ido ma ga kan mai shi. In sama da gudu yaƙi. In garkuwa baran sauƙi. Wai ina sauƙi ne. Na wai ina sauƙi ne. Ya kuma zama gudu yaƙi. Kai ka yaƙi.
Idan Allah ya kai mu gobe muka yi damben ajo guda 15. Ai kullum sangon dogon Allah da alasa ba hagon Rambo bakwai bakwai. Wani Allah na ha mu je dambe, mu je dambe. Abba, kai kaɗai ne da kuɗin da aka rage ko wani ba kuɗin ya ji ya sa kayansa ko kai kaɗai aka bari da kyau, saboda sunan ba 'yan dambe ba ne ba sa kaya ba, nan ba 'yan dambe ba ne ba sa kaya ba. To da shi da bahagon garkuwa har yaran nan ƙanana ƙanana duk ku rage masu kuɗin abinci, ku ƙara ma wa'annan da suka tsaya. Za a yi dambe arewa da Jamus ne, kudu ma da Jamus ɗan uwarku, sai reba da aka bari da kyau, su uku aka bari ko to ya kyau haka ne. Ta yanzu ake dambe. Wai Allah, reba sai ya rage. Ina dogon ɗan ladi, zo mu baka dambe. Zo reba, ina dogon ɗan ladi, ta shi ka gyara, gyara reba, gyara reba, kai gyara shi, gyara, gyara reba, gyara dogon ɗan ladi, bari uban nan kai, gaishe ka reba. Wai Allah, kai, wai Allah na, kai, wai Allah, bura uban nan kai, sun kiliya sunan wani fenti ga damban nan. Wala haula wala quwwata illa billah. Waye an san mai magani? Eh, ni na bashi ai. Daga ba shi wani ɗaya aka bani ɗaya zan biya, wanda ya karɓa ya biya. Ta kai kai, wai Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. O ya zai yi tsiya ga dabban nan. Wai Allah, wai kai ya mula ba wani kaina. Subhanallahi, ne ba ka shirya dogon ɗan ladin ya ka shirya. Ha salaka yana hanya da bataliya. Wai Allah, hula uban nan kai mai dosu gashe ka oya oya fa da aiki ya zo. Na radar Allah, oya da aiki ya zo, tun ma da aiki ya zo. To tun ne kai ba mu rabu da ne